Abu Yasir Institute ta zamani ta fito, muradin ta mayar da al'umma hanyar gaskiya.
Ku zo ga wani albishir ku ce.
Na'am. Bismillah, mun shirya.
Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da haɗuwa a wannan darasi na huɗu da ke gabatarwa a wannan masallaci na malaminmu Sheikh Abdulwahab Abdallah, Markazul Khulafa'ir Rashidin, a wannan yammaci na 20 daidai ga watan Januwari ko shekara ta 2024. Ina fatan Allah ya ba mu dacewa ya sanya mu cikin bayin Allah na gari. A darasin da ya gabata mun yi bayani akan alwarithuna minar rijal da alwarithatu minan nisa. Waye zai iya miƙewa ya lissafa mana duka guda 25 ɗin ba tare da ya kalli takarda ba kuma ba tare da wani ya mai wahayi ba? Za ka yi ko ba maka wahayi ba? To ɗan miƙe. Ok, eh, ɗan uwa ya ce a goge. Ɗan goge wannan kafin ya zo.
Ai ya gama aiki.
Yawwa, to shi kenan. To malam, mu je ko? Za ka fara daga maza ko? Tunda su ne manya.
Wa'inda suke cin gado cikin maza mutane 10, kamar da malamin lissafa. Na farko akwai ɗa.
Ɗa.
Na'am.
Ka ce akwai ɗa.
Na'am.
Na?
Akwai ɗa.
Eh, to ɗaya kenan.
Akwai ɗan ɗa.
Akwai ɗan ɗa.
Akwai uba.
Akwai uba, uku kenan.
Akwai kaka ko da ya sama.
Eh, wanne iri kakan?
Kaka ɓangaren uba.
To, nawa kenan ya faɗa? Na? A, eh, huɗu kenan ko to.
Na'am. Akwai ammi.
Akwai ammi, baffa.
Baffa.
Ba za ka iya kai 15 ɗin ba, amma gwada.
To, akwai baffa.
Eh.
Na'am, akwai baffa. Akwai ɗan baffa.
Ɗan baffa, shida kenan.
Akwai ɗan baffa shaƙiƙi da ɗansa.
Ok, shi ɗan baffa shaƙiƙin da ɗan ɗan shi kenan.
Ɗan ɗansa.
Ok, to yayi.
Yawwa.
Na.
Akwai kuma ɗan baffa wanda yake ɗan turaka.
Ɗan baffa ɗan tiraka. Eh, to bakwai kenan ko takwas?
Takwas.
Takwas, to yayi. Eh, to yayi, takwas kenan.
Akwai miji.
Ku daina taya.
To akwai miji.
10. Akwai kuma wannan ƴanci idan wani takalar ce. Na'am. 11.
Da ya kalla zan jere su ko ba a jere ba.
A ai tun da ya taho ni na san ba zai kai 15 ba. Ai yanayin yadda ya taho ɗin, yanayin tafiyarsa, ni ya gane ba zai kai 11 ba. Ai in dai ba haddace su kai da ƙarfin gaske ba. Akwai tsarin da ka taho da ka burkita su ba kai ba. Sai dai idan ka riga ka yi mastarin ɗinsu da kyau. To yanzu dai ka yi 11 ko? Duk da ɗan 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 tiraka.
Aka kalla.
Akwai ɗan uwa li'abi.
Ta.
Ya faɗe shi da.
Haka ne? Akwai ɗan uwa li ummi.
Duk ba a faɗe su ba.
Ka ne, eh, su ka tuna.
Eh, na samu shan.
Ka yi ƙoƙari. Waye zai iya min su, zai iya kamo guda 25 ɗin?
Ƙara 25. Bayan Allah mata, ban ga wata ta
Salihatin.
Ban ga wacce ta ɗaga hannu ba. Ta, bismillah, da zan nuna wannan kuma yana ga shi bai kammala muzakaran ba.
Akwai ɗa.
Akwai ɗa.
Ɗan ɗa.
Ɗan ɗa.
Akwai uba.
Uba.
Kaka.
Kaka wanne iri?
Na wajen uba.
Na wajen uba, huɗu kenan.
Akwai ƴan uwa da abi.
Ɗan uwa li'abi.
Akwai ɗan uwa shi.
Ɗan uwa shaƙiƙi, shida kenan.
Akwai kuma ammi da abi.
Ammi li'abi.
Abi, ammi da shaƙiƙi.
Ammi shaƙiƙi ba bakwai kenan. Takwas.
Yawwa, akwai kuma ɗan ammi da abi.
Ɗan ammi li'abi.
Ɗan ammi shaƙiƙi.
Ɗan ammi shaƙiƙi, 10.
Akwai kuma ɗan uwa da ummi.
11. Ai malam, kai ma baka taho a saiti ba. Ai yadda na gaya muku, in dai baka jero su gwargwadon darajar su ba, to ala ƙulu za ka faɗi. Yanzu dai maza yawanci an faɗe su. Wace ce za ta gaya mana alwarisatu minan nisa'i? Alwarisatu minan nisa wace? Kamar yadda na gaya muku, gaskiya in dai mutum yana so ya gama, in mutum yana so ya iya karatun nan, wallahi sai ya hadda.
Wajibi.
In dai ba hadda, ba za ka taɓa zama malamin rabon gado. Wanda yake da dama, tunda akwai littafin complete da aka yi shi a cikin memory card, ya je ya muzakara har ya haddace. Amma in dai iya fahimta ne, ba ka taɓa zama malamin rabon gado ba, sai ka haddace. Hadda ita ce tafi ƙarfi a rabon gado fiye da fahimta. Ita ma fahimtar dole sai da ita, amma dai gaskiya
Hadda ce gaba.
Hadda ita ce gaba. To, wa zai kai ka gaya mana alwarisatu minan nisa'i kawai? Ai minan rijal kaɗan ne ya rage ba a faɗa ba.
A haɗo su 25.
Bismillah.
Masu cin gado a mata su bakwai ne. Dan haɗa su wasu in an buɗe su kuma su
In an buɗa su 10. Ɗaya.
Farko akwai ya.
Ya.
Akwai ƴar ɗa.
Yar ya, a yar me?
Akwai ƴar ɗa.
Yar ɗa.
Za akwai uwa.
Uwa.
Akwai uwar uwa.
Uwar uwa.
Akwai uwar uba.
Uwar uba.
Sannan akwai Yawa, akwai ƴar uwa da shaƙiƙiya.
Biyar. Yar uwa shaƙiƙiya.
Sannan akwai ƴar uwa da abi.
Yar uwa li'abiya.
Ƴar uwa da ummi.
Yar uwa li'ummiya.
Sannan sai mata aure.
Sai mata aure.
Sannan sai maular.
Sai wa?
Maular da
Maulatun nima, ya sunanta da Hausa?
Maulatun ne.
Wacce ta yanta ba.
Maulan ne.
Wacce ta yanta bawa. To, alfurudul muqaddara fi kitabillahi ta'ala. Mun faɗa mun ce alfurudul muqaddara fi kitabillahi ta'ala guda shida ne. Waye zai kawo min su ta hanyar ɗariƙatu tadalli? Wa zai kawo min su ta hanyar ɗariƙatu tadalli?
Tadanni.
Tadalli, ɗariƙatu tadalli. To malam, ga ka can a kana kallowa. Na fi son wanda yake ready made. Mata ma ba sa son wanda sai an zo aure zai wasu shirye-shirye. Suna son wanda za a samu komai ya ji. Mu je malam. A'a, na ce maka ta hanyar ɗariƙatu tadalli, ka gangaro. A'a, gangarowa aka ce ka yi. Baka san tadalli ba? Lauya. A to. To, alƙali.
Karon kallon.
A ka kawo shi haka da Hausa da Larabci.
Aka rawa kallon.
Ka kawo shi yadda yake. To, bari mu ba malam mai biology. Bismillah malam. Eh, ai to biology dai, a biology ya kawo mana wancan bayanin na ɗazu ko na ƙarfin can ko? Eh, mu je, mu je. Eh.
Na'am.
Larabci za ka ɗan gyara. Ka ce al wa nisfuhuma, wa nisfuhuma, wa nisfu nisfihima, shine ɗariƙatu To, Alhaji babanta, mu je babun nisf.
Tadallu. Babu nisfi. Bismillah. Babu nisfi. Wa nisfu fardu khamsatin afrad. Kam والنصف فرض خمسة أفراد: الزوج والأنثى من الأولاد، وبنت الابن عند فقد البنت، والأخت في مذهب كل مفتي، وبعدها الأخت التي من الأب عند انفرادهن عن معصب.
An mu'asibi. Juya mana malam. Waɗanda suke cin gadon nisfi mutum biyar ne. In an ce nisfi shine 1 over 2 ko? To waɗanda suke cin gadon 1 over 2 mutum biyar ne. Na ɗaya yana ci da sharaɗi ɗaya, na biyu yana ci da sharaɗi biyu, na uku yana ci da sharuɗa uku, na huɗu yana ci da sharuɗa huɗu, na biyar yana ci da sharuɗa biyar. Na ɗaya shine miji. Miji yana cin nisfi da sharaɗi guda ɗaya, shine ne adamul alfar'i alwari. Miji yana ci idan ya zamanto ba ɗa, ba ‘ya, ba ɗan ɗa, ba ‘yar ɗa, shine alfar'ul waris a nan mutum huɗu ko? Kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya ce walakum nisfu ma taraka azwajukum, sai ce in lam yakul lakum walad, in lam yakul lahunna walad. Haka ne ko? In lam yakul lahunna walad. So miji yana ci idan ya zamanto babu alfar'ul waris. Sai number 2, ya. Ita kuma ya tana cin rabi, 1 over 2 kenan ko? Babin nan muke. Ita kuma tana ci idan aka samu sharuɗa guda biyu. Sharaɗi na ɗaya shine adamul mu'assib.
Duk baka cika sharuɗa ba.
Sai kuma na biyu adamul
Haka za ka kun fasa tafiya. Nan za ka sa.
Adamul musharik.
Sai dai nan ga madad.
Sai dai ku yi haƙuri, ni ban iya rubutu ba, ba kuma tawalu ba ne, haka ne. Adamul mu'assib da kuma adamul musharik. Abin da ake nufi da almu'assib a nan shine ana nufin ya zamanto cewa babu namiji tare da ita, saboda inda namiji to za a yi lizzakar misal hazul unsayin ne, ko guda ɗaya ne ba a taɓa cin rabi ba. Ina fatan mun gane. Na biyu shine adamul musharik. Abin da ake nufi da almusharik a nan shine ana nufin wata mace tare da ita, saboda in mata biyu ne za su ci sulusai, ba za su taɓa samun nisfi ba, inda yawa ne ma dai sulusai za su samu. Sai namba 3, ita ce ‘yar ɗa. ‘Yar ɗa, ‘yar ɗa, ita kuma ‘yar ɗa, ita kuma tana cin nisfi ne in aka samu sharuɗa guda uku. Ina fatan mun gane. Bayan waɗannan sharuɗan guda biyu, sai ka ƙara sharaɗi na uku, shine adamu alfar'i alwarisi a'la minha. Adamul far'il waris al'a'la minha, adamul far'il waris al'a'la minha, ko adamu far'il waris al'a'la minha. Ina fatan mun gane. Ya zama babu wani far'ul waris, ba ɗa ba, mamacin bai da ya, bai da ɗa, bai da ya. Saboda idan yana da ɗa ba abin da za ta ci, in yana da ya ba za ta ci, idan yana da ya za ta ci sudusi ne. Idan kuma yana da yaya mata biyu, nan ma ba za ta ci komai ba, sai dai in akwai akul mubarak a ƙasa. Ina fatan kun gane ‘yar ɗa. Ta sai number 4, number 4, ‘yar uwa, ‘yar uwa ko haka ne? Shaƙiƙiya. Ita kuma ‘yar uwa shaƙiƙiya tana cin gadon nisfi idan aka samu sharuɗa guda huɗu. Na ɗaya, adamul aslil waris, adamul asl alwaris, ya zama ba uba, uwa ba za ta hana ta cin nisfi ba.
Saboda haka uba ake nufi a nan gurin. Shi uwa ba ta hana ta cin nisfi, saboda kaga uwa bata wuce ta ci sudusi ma za ta samu in tana nan, so ba za ta yi mata wani hajabu na kusan ba. Na biyu shine adamu alfar'il waris azzakar, adamul far'il waris azzakar, ya zama babu ɗa namiji, saboda inda ɗa namiji a 'ya'yan mamacin zai kare ta duka, amma in ya mace ce za ta iya zama asabatu ma'al ghair kuma ta samu nisfin ta kamilan. Ina fatan mun gane. Sai sharaɗi na uku shine adamul mu'assib, adamu al-mu'assib, sai kuma adamu al-musharik. Waɗannan su ne sharuɗa guda huɗu kafin ‘yar uwa shaƙiƙiya ta ci nisfi. Na gan akwai asul waris wanda shine uba, ko ka ce adamul asul waris zakar, uba ba za ta ci komai ba. Idan kuma akwai far'ul waris, nan ma ba za ta ci komai ba. In akwai mu'assib, dan uwa shaƙiƙi, ba za ta ci komai ba, za su ci da zakar misal hazzil unsayin. In musharik ne, sulusan za su ɗauka, mace kenan su haɗu. Sai kuma lamba ta biyar, ‘yar uwa li'abiya, ‘yar uwa li'abiya, ‘yar uwa li'abiya, ‘yar uwa li'abiya tana cin gadon nisfi ko da sharuɗa guda biyar. Bayan waɗannan sharuɗan guda huɗu na ‘yar uwa shaƙiƙiya, sai ka ƙara da na biyar, shine adamu wujudi ikhwa ashiqa awil akhawat ashaqaiq, adam wujudi ikhwa ashiqa awil akhawat ashaqaiq. Ina fatan mun gane. So idan ya zamanto akwai ɗan uwa shaƙiƙi, ‘yar uwa li'abiya ba za ta ci komai ba. Haka nan kuma idan akwai shaƙiƙiya ko ɗaya ce, za ta hana ta ta ci nisfi, sai dai ta ci sudusi. Ina fatan mun gane. Saboda haka duka gadon su na nisfi ya tabbata. Namiji dai wala kun nisfu ma taraka azwajukum. Ya kuma tana da saboda wancan hadisin na wa in kanat wahidatan falaha nisf. Yar ɗa kuma irin gadon su ɗaya da ya. Sannan yar uwa shaƙiƙiya shi ta kuma gadonta shine waccan ayar ta ƙarshe ko wa in ka baban na yastaftuna qul la yuftikum fil kalala in imrum halaka laysa lahu waladun wa lahu ukhtun falaha nisfu ma tarak. Nan yar uwa da shaƙiƙiya da li'abiya duka za su shiga cikin wannan. Shine abin da malam yake nufi da ya ce wan nisfu fardu khamsatin afrad. Shi nisfi fardi ne na mutane biyar: azzauju wal untha min al auladi, miji, wal untha min al auladi, da kuma ya, wa bintul ibni inda faqadil binti, da ya ɗa amma in aka rasa ya, wal uktu fi mazhab kullu mufti. Duk wani mai ba da fatawa ya san uktu tana cin nisfi. Wa ba'da al uktu allati min al abi inda infiradihinna an mu'assibi. Ina fatan mun gane. Akwai kara da muka yi, an gama kwafa wannan. Akwai kara da muka yi, abin da muka yi alkawari za mu fara buɗe wannan darasin da mu da shi, muka manta, ba ku tuna mana ba, sai yanzu da na zauna na tuna. Shine bayanin waɗanda suke cin bilfard da kuma waɗanda suke ci bitta'asib. Wannan shine abin da ya kamata mu fara da shi kafin mu je ashabun nisf. Amma dai alhamdulillah, tunda mun tuna a kusa-kusa, insha Allah yumkinu lana an nastadrika.
Na'am.
Waɗanda suke ci bilfard mutum 13 ne.
Waɗanda kuma ba su da wani rabo na musamman, su kuma mutum 12 ne. Na ɗaya muna da uba, na biyu muna da kaka na wajen uba ko? Kaka na wajen uba ko? Yawwa, sannan na uku muna da kaka ta wajen uwa, ta wajen uwa, fard kenan ko? Haka ne? Sai namba Number 4 muna da miji.
4.
Sai number 5 muna da ɗan uwa li ummi, ɗan uwa li ummi ko? Ta sai number 6. Number 6 muna da uwa. Number 7 muna da ya. Number 8 muna da ‘yar ɗa. Number 9 muna da matar aure. Number 10 muna da ‘yar uwa shaƙiƙiya. Number 11 muna da ‘yar uwa li'abiya. Number 12 muna da ‘yar uwa li'ummiya. Number 13 muna da kaka na wajen uba. Na gyara can, na mayar da ita kaka ta wajen uba. Waɗannan su ne mutum 13 waɗanda kowa yana da farali. Muna da mutum 12 waɗanda su kuma ashabu ta'asib ne, ba su da wani farali a littafin Allah. Ta'asib su kuma mutum 13 muke da, mutum 12 muke da su. Ta'asibi muna da ɗa, muna da ɗan ɗa, muna da number 3 ɗan uwa, ɗan uwa shaƙiƙi. Number 4 ɗan uwa, haka ne? Number 5 ɗan ɗan uwa shaƙiƙi. Sai number 6 li'abi. Sai number 7 baffa shaƙiƙi. Sai number 8 baffa li'abi. Sai number 9 ɗan baffa. Sai number 10 ɗan baffa li'abi. Sai number 11 wanda ya ‘yanta bawa. Sai number 12, ai kai ne kakar.
Wacce ta ‘yanta bawa. A maza bai ibn Abbas ya ce maka kaka.
Sayyidina Abubakar da Ibn Abbas.
A'a.
Idan aka rasa uba, kaka zai tsaya.
I, amma dai ko a hakan ai kaka yana ci bilfar ko a wacce maza ka cakuɗa. Waɗannan su ne mutum 12 waɗanda ba su da wani rabo na musamman. Waɗannan su ne mutum 13 waɗanda bilfar suke ci. A cikin wannan 13 akwai guda biyu da kaka da uba, su ne wani lokacin bilfar, wani lokacin bitasib. So saboda haka waɗannan su ne, a haka tsarin yake, 12, 13. Ka ce mai Alaji?
Wannan babban nan ba su siya ba ne. Ɗan uwa da ɓangaren mata da kuma.
Wanda suke aji biyu ya kamata su ma a ware su.
A ba dai matsala, ai bilfar ɗin shine asali. In mun zo jihatul asaba, ai mutum biyu ne kawai, mutum biyu ne kurin. A'a, ɗa yana ci bilfar?
Shi baya ci.
To ka ce ɗa da uba, kuma uba da kaka ne kurin. A'a, haka wannan ɗin yayi, saboda ai asalin gadon su bilfar ne. In ka kalla, Allah bilfard ya faɗa, wali abawaihi li kulli wahidin minhum as-sudus, shine asali.
minhum
Bitasib ɗin sai idan babu ɗa shine za su yi asirci. Ya gaba shine asali ba. Kila mun gane. Yawwa, so yanzu za mu tafi babu manyan su rubu'a. Ina fatan waɗannan categories ɗin guda biyu, da waɗanda suke ci bilfard da waɗanda suke ci bit ta'asib, ina fatan dukkansu kowa ya gane su. To yayi, babanta, mu je.
Na'am.
Babu manyan su rubu'a, mu je.
نعم، بسم الله. والربع فرض الزوج إن كان معه من ولد الزوجة من قد منعه، وهو لكل زوجة أو أكثر مع عدم الأولاد فيما قدر.
Haka.
وذكر أولاد البنين يعتمد حيث اعتمدنا القول في ذكر الولد.
Na'am. Warrubu fardu zawjatin in kana ma'a. Mutum biyu ne su kuma suke cin rubu'i. Na farko, fardu zauji in kana ma'a. Shi miji yana cin rubu'i in ya zamanto akwai ɗa ko ɗan ɗa ko ‘ya ko ‘yar ɗa. Mutum huɗu suna hana shi ya ci nisfi. Mutum huɗu suna masa hajbul nuqsan.
Na'am.
Wa huwa li kulli zawjatin aw akthar. Kuma sannan fard ne na kowace mace, ɗaya ce ko suna da yawa, ma adamil auladi fi ma qaddara, idan babu ‘ya'ya.
Na'am.
So shi miji yana ci inda ɗa, ita kuma mace tana ci in ba ɗa. Ina fatan mun gane.
Na'am.
Sai ya ce wa zikiru auladil banina yu'tamad. Amma auladul banin hukuncin su ɗaya da aulad, haisu itamadna alqawla fi dhikril walad. Ina fatan duk mun gane. So a taƙaice, mutum huɗu suna sa miji ya ci rubu'i: ɗa, ɗan ɗa, ‘ya, ‘yar ɗa. Mutum huɗu suna hana mace ta ci rubu'i, in babu su kuma za ta ci ya ci rubu'i: ɗa, ɗan ɗa, ‘ya, ‘yar ɗa. So daga cikin abin nan ɗin rabon gado, dole dole sai ka haddace hajabin kowa, inda wani ba wani, in wane yana nan, wane yana nan.
Dole sai ka hararo su duka. In ba haka ba za ka yi kuskure. Shi sa rabon gado gaskiya sai mutum ya natsu, kuma sai natsatsen mutum ne kawai zai iya rabon gado. Amma duk mutumin da yake da yawan tunani ko yawan gafala, a iya samun mushkila. Za a ga akwai waɗanda har gadon ma na asali in suka je suka raba, daga baya sai a yi taraju'i, sai a ce akwai gyara. Wani miji bayan gama rabon gado sai aka zo aka ce mai, to akwai dai ɗan kuskuren da aka yi. Sai ce, amma dai ba ni aka cuta ba ko? Ina ga wannan ai kowa ya gane ko?
نعم.
Babu man yarisu sumun.
باب من يرث الثمن والثمن للزوجة والزوجات مع البنين أو مع البنات أو مع أولاد البنين فاعلمي ولا تظن الجمع شرطا فافهم.
Na'am. Asumun sun fi ɗaya ne yake cin sumuni. Sun fi ɗaya yake cin sumuni.
نعم.
Suwaye sun fi ɗayan? Su ne mace ɗaya ko mata da yawa.
نعم.
Mace ɗaya tana cin sumuni, mata da yawa suna cin sumuni.
نعم.
Eh, duka tumunin ta kawa. Mata da yawa ko ba su iya rabon gado ba, za a ce a ba ta tumuninta. Ta anshi tumunin ta kaba. Ta je hajji da shi ko ta sai gona da shi.
نعم.
To nawa ne tumunin nawa? To ina ga is clear ko? To. Babu man yarisu sulusai, mu je.
نعم. والثلثان للبنات جمعا ما زاد عن واحدة فالسمع، وهو كذلك لبنات الابن فافهم مقالي فهم صافي الذهن.
Fahama safi.
فهم صافي الذهن. وهو للأختين فما يزيد قضى به الأحرار والعبيد. هذا إذا كنا لأم وأب أو لأب فأعمل بهذا تصيب.
Fahakun bi hada tusibi.
Okay, na ce.
Dan goge mana wannan.
Sai ku gyara nan. Fa'amal fahakum.
Ashabu sulusan. As-sulus. Ashabu sulusain ko?
A ji a duba.
Ashabu sulusain ko? Haka ne? Ashabu sulusain. Mu tafi? Ashabu sulusain iri huɗu ne. Na ɗaya, ‘ya'ya mata. ‘Ya'ya mata su ne number one. ‘Ya'ya mata suna cin sulusai. ‘Ya'ya mata suna cin sulusai da sharuɗa guda biyu. Na ɗaya, wujudul musharik. Wujudul musharik. Ma'anar wujudul musharik shine a samu wata tare da ita. So ba a samu wata tare da ita ba ta ci sulusai ba, sai dai ta ci nisfi. Na biyu shine adamul mu'assib. Adamul mu'assib ya zama ba namiji tare da ita. Number two su ne ‘ya'yan ɗa mata kenan. ‘Ya'yan ɗa mata kenan ba. ‘Ya'yan ɗa mata su ma suna cin sulusai amma da sharuɗa guda uku. Bayan adamul mu'assib, sai wujudul musharik, sai kuma ka ƙara number three shine me? Number three shine adamu wujudi alfar'il waris. Adamu wujudi far'in warisin a'la minha. Ka samu ɗa ko ‘ya wanda suke sama da ita. So da an ce bintul ibn ko banatul ibn, ana nufin ko banatu ibn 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 ibn. Yanzu a ce yayan ɗan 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 ɗanka.
Jikan, jikan, jikan.
A ba a cewa jika a rabon gado.
Eh, ai wajen misali abu ne.
A ba a cewa jika. Ka janye. A nan ba a faɗan jika, jika ba a zuwa. Number three, ‘yan uwa mata shaƙiƙai. ‘Yan uwa mata shaƙiƙai ko? ‘Yan uwa mata shaƙiƙai. ‘Yan uwa mata shaƙiƙai su kuma suna cin gado na sulusan in aka samu sharuɗa guda huɗu. Bayan waɗannan sharuɗan guda uku, sai ka ƙara sharaɗi na huɗu, shine adamul aslil waris. Adamu al'asul alwaris azzakar. Adamul aslil waris azzakar. Saboda haka shi uba.
Karamakallah, wannan a cikin wanda aka yi magana na nasi. Matan duka su ne aka ƙaƙƙara su. Kawai miji ya yi.
Haka ne. Haka ne. Haka ne? To.
Na'am. Bismillah. Babu thuluth. والثلث فرض الأم حيث لا ولد ولا من الإخوة جمع ذو عدد كاثنين أو ثنتين أو ثلاث، حكم الذكور فيه كالإناث. ولابن ابن معها أو بنته ففرضها الثلث كما بينته. وإن يكن زوج وأم وأبو فثلث الباقي لها مرتب. وهكذا مع زوجة فصاعدا فلا تكن عن العلوم قاعدة. وهو لاثنين أو اثنتين من ولد الأم بغير مين. وهكذا إن كثروا أو زادوا فما لهم فيما سواه زادوا. ويستوي الإناث والذكور فيه.
ويستوي الإناث.
ويستوي الإناث والذكور.
فيه. Ba ka da fihi.
Na'am, eh. فيه كما أوضحه المسطور.
كما قد أوضح المسطور.
كما أوضحه.
كما قد أوضح المسطور.
Okay, to bahu.
Na'am. Kashi biyu ne suke cin sulus, uwa da 'ya'yanta. Shi ne ya ce maka wa sulusu fardul ummi haithu la walad. Uwa tana cin sulusi in ba ɗa.
Na'am.
Wala minal ikhwati jam'un zu adad. Ya zama kuma babu ‘yan uwa da yawa. Kasnaini aw sintaini aw salas. Ina fatan mun gane. ‘Yan uwa biyu ko ‘yan uwa uku. Hukumin zukuri fihi wal inas. Kamar yadda maza suke hana ta cin gado, haka mata suke cin gado, hana ta cin gado. Wala bunul ibni ma'aha aw bintuhu. Wala bunul ibni ma'aha aw bintuhu. Haka nan ibnul ibn shi ma yana hana ta cin gado, gadon sulusi, ko ‘yar ɗa ita ma tana hana ta gadon cin sulusi. Fa farduha sulusu kama bayyantu. Faralinta shine 1 over 3 kama bayyantuhu, kama yadda na bayyana. Mana uwa tana cin sulusi idan ya zamanto babu ɗa, babu ‘ya, babu ‘yar ɗa, babu ɗan ɗa.
Idan ya zamanto babu ‘yan uwa guda biyu zuwa sama. An yi ittifaƙi a Larabci jam'i yana farawa ne daga uku.
Na'am.
Amma a wajen rabon gado jam'i yana farawa ne daga biyu. Ibn Abbas ya ce da Usman bin Affan radiyallahu anhu, kaifa tahjubul um bil ithnain wa huwa laysa lughatuka wala lughatu qaumik?
Na'am.
Wa huwa laysa bi lughatika wala bi lughati qaumika. Ya zaka ce idan ɗan uwa biyu sun zo za su hana uwa ta ci gado, kuma alhali hakan ba yaranka ba ne ba kuma yaran mutanenka ba ne? Ya ce kaifa af'alu bi shay'in qad kana min qabli wa umila bihi fil amsar. Ya ce ta yaya zan yi da abin da tun kafin na zo yake kuma ana aiki da shi a birane, ya zan yi da shi? Ba yadda zan yi da shi. So ala kulli hal, a yan uwa biyu suna hana ta cin gado, wani lokacin ma suna iya zama ƙadangaren bakin tulu. Yawwa, kun ga yanzu kamar misali idan mutum ya mutu ya bar uwa da uba da ‘yan uwa, kaga ‘yan uwa za su hana uwa ta ci 1 over 3, amma su ba za su ci gado ba. Kaga shine ƙadangaren bakin tulu. So ala kulli hal, a uwa tana cin sulusi ne da sharuɗa guda uku.
Na'am.
Ɗin. Minti nawa yanzu muka yi?
Daga dawo.
A yafi. Wallahi rafkanuwa ce wannan.
Da saura dai yanzu.
To wannan ya ɗan fi kusa da daidai. Shi ma ban gama gamsuwa da shi ba. Ai da wajen 50 muka fara karatun nan. Na?
Shi nan tana reading nasa.
Na ga live ne da 40 da nawa. Minti nawa yanzu muka yi? Minti 42 muka yi? To ya ɗan fi kusa. Ya ɗan fi kusa da daidai wancan. To, sharaɗi na ɗaya shine adamu alfar'il waris. Adamul far'il waris. Wannan shine sharaɗi na farko. So in dai aka samu far'ul waris, ko ɗa ko ɗan ɗa ko ‘ya ko ‘yar ɗa, ba ta ci sulusi ba. Na biyu, adamu wujudi jam'un, adamu wujudi jam'in min al-ikhwa. Kar a samu ‘yan uwa da yawa. ‘Yan uwa da yawa yana nufin daga biyu zuwa sama. Sai number 3, Allah takuna al-mas'alatu, Allah takuna al-mas'alatu
إحدى الأمرتين.
Ihda al-umriyataini. Allah takuna al-mas'alatu ihda al-umriyataini. Allah takuna al-mas'alatu ihda al-umriyataini. Kada mas'alar ta zama ɗaya daga cikin umriya biyu ne. Idan ta zama ɗaya daga cikin umriya biyu ne, ɗaya daga cikin umriyatai ne, to nan ma ba za ta ci sulusi ba. Umriya biyu, abin da yasa ake ce mata umriya shine saboda Sayyidina Umar ne ya fara hukunci da ita. Tana kuma da wani sunan a ilimin rabon gado. Me ɗaya sunan nata? Na? A haba, wanne irin himariya kai kuwa? A'a, ba sunanta kenan ba. Ba sunan su kenan ba. Himariya da mushtaraka wata matsala ce daban. Ana ce musu
Garraƙa.
Na?
Garraƙa.
Kai ne
Ko?
Mene?
Ya ma sunan na manta.
Mene?
Da sakwat.
Nafizatai. Na? Garibatai. A ni ban taɓa karanta wannan ba. Ban taɓa samun labarin wannan ba. Algarrawai.
Garrawai.
Algarrawai.
Okay.
Shine sunansu. Umriya shine akwai umriyatul ula, Shine a samu uwa, uba, miji. Wannan ita ce umriya ta farko, uwa, uba, miji. Saboda kaga a nan gurin idan an zo, kaga uwa tunda dai ba jam'un minal ikhwa, babu wannan, kaga sulus ya kamata ta samu, amma a nan haƙiƙanin gaskiya sulusul baƙi ake bata. So idan aka raba matsalar gida shida, sai a ba miji uku, sai a ba uwa ɗaya, shine sulusul baƙi. Uku a kasa uku shine zai ba da ɗaya. To ragowar biyun shine sai a ba uba, shi uba za a ba shi biyu. Kaga a nan gurin a haƙiƙanin gaskiya uwa ta ɗauki sudusi ne. Umriya ta biyu ita kuma shine mu samu mata, sai mu samu uba, sai mu samu uwa. To shi kuma nan in mun zo za mu raba gida huɗu ne, sai mu ba wa mata ɗaya, shine rubu'inta ko wala wannan rubu. Sai ukun da ya rage sai mu ɗauki ɗaya a ciki, ragowar biyun mu ba wa uba. Kaga a haƙiƙanin gaskiya uwa a nan ta ci rubu'i ne, nan kuma a haƙiƙanin gaskiya ta ci sudusi, amma ilimin rabon gado duka biyun ana kiransu sulusul baƙi. Ina fatan mun gane, ana kiransu sulusul baƙi. Saboda haka shi yasa waɗannan guraren guda uku in an samu jam'un min ikhwa ko far'ul waris ko ta zama umriya, haka ake ba su. Wannan ijtihadin Sayyidina Umar ne, da Ibn Abbas bai yarda da shi ba, amma dai mazhabobin nan duk akan wannan ijtihadin na Sayyidina Umar suke. Shine ya ce wa in yakun zawjun wa ummun wa abun fa thuluthul baqi laha murattab. Sai ya ce wa hakaza ma'a zawjatin fasa'ida. Haka nan aka samu ummun wa abun wa zauja, fala takun anil ulumi qa'ida. In ka ji ana neman ilimi, kakka zauna, ka miƙe. Wa huwa lithnaini aw sintaini min waladil ummi bi ghairi maini. Sannan kuma ana bawa a abin nan ɗan uwa li ummai, su ma ana ba su sulus, kamar yadda Allah ya ce in kanu akthara min zalika fahum shuraka'u fi thulus. Sai ce wa hakaza in kathuru aw zadu, haka nan suka yi yawa ko suka ƙaru, fama lahum fi ma siwahu zadu. Sai ce wa yastawi al-inath wa dhukur. Akwai guri biyu da ba a bambanta mace da namiji a rabon gado, da mirasu zawul arham. Sai kuma wannan na farkon shine gadon da yake tsakanin li'ummai, shine abin da malam yake nufi, ya ce wa yastawi al-inath wa dhukur, da mata da maza daidai ake raba, ba lizzakari, kama qad awdaha al-mastur, kamar yadda Alqur'ani ya bayyana. Saboda Qur'ani ya ce fahum shuraka'u. Kaga al-aslu fi sharika shine at-tansif. Al-aslu fi shiraka shine at-tansif. In aka yi saɓani wajen wane sun haɗa kuɗi sun sai guri, in dai ba a samu shaidu ba, kawai raba za su daidai. Ina fatan mun gane.
Na'am.
Allah ya ba mu dacewa. Ina ga shi ashabul sudus za mu jinkirta shi zuwa gobe.
Na'am. Na'am.
Kawai dai zan ƙara maimaita abin da yake cikin memory card, saboda akwai wasu abubuwan da za su iya taimakawa su ma wajen fahimtar wannan karatun da ake. Kamar yadda muka yi bayani ɗazu, akwai wanda suka zo daga baya, akwai waɗanda suka zo daga baya. Akwai memory card wanda wani ɗan uwa ya tattara, wanda ya ƙunshi darussa guda 816. Akwai tafsirin Suratul Fatiha, tafsirin Suratul Baqara, tafsirin Suratul Ali Imran, tafsirin Suratul Nisa, tafsirin izin ƙarshe daga Sabbi Isma Rabbikal A'la zuwa Wallayli. Sai daurar tafsirin Latiful Mannan da aka yi ta a birnin Kebbi. Akwai tarjamar Riyadus Salihin, darasi 83. Akwai sharhin Arba'una Hadis Akwai Umdatul Ahkam, a saurara, darussa 60. Akwai littafin Jawami'ul Akhbar, kusan rabin shi. Akwai daurar Manzumatul Baiquniya, ilimin ulumul hadis. Akwai sharhin Akhdari, akwai sharhin Ashmawi, akwai wani ɓangare na Izziya, sai wani ɓangare na Risala. Akwai Usulul Fiqh wa Qawaidihi na Ibn Uthaymin, Manzumatu Usulul Fiqh wa Qawaidihi. Akwai Al-Usul min Ilmi Usul. Akwai littafin wannan ba mu faɗe shi ba ɗazu. Akwai littafin Alfiyatul Usul wa Bina'il Furu'i Alaiha, littafi ne wanda ya ƙunshi baituka 1091 na Abdullahi Gwandu, shi ma akwai shi complete a cikin memory ɗin. Akwai daura Usulul Fiqh, ita kuma daura ce aka yi ta a Sokoto a shekara ta 2016, inda aka lakasa ilimin usul a awa 12 daga farkon shi zuwa ƙarshe. Ba wani littafi aka riƙe ba, aka dogara da shi ba, kawai ilimin aka lakasa. Akwai littafin Warakat, akwai Ƙawa'idul Fiqhiyya na Sa'adi, akwai daurar Ƙawa'idul Fiqhiyya, ita ma ƙa'idoji ne sama da guda 100 aka yi sharhin su a awa 12, an lakasa ilimin a awa 12. Shi ma wannan littafin da muke karantawa na Rahabiyya akwai shi a ciki. Akwai darussan manufofin shari'a kusan guda 100. Allah ya ba mu dacewa.
Amin.
Ina ga sai gobe ƙarfe 10, in akwai tambaya ɗaya ko kuma su jagororin dauras yana na a waje. Eh. A sai ka je.
Ina mai farin cikin gabatar muku da kyakkyawan shirinmu na ilmantarwa. Shiri mai laƙabi da Kimiyya a Sauƙaƙe. Shiri wanda zai dinga kawo muku koyar da darussan kimiyya kamar maths, physics, chemistry, biology cikin hikima da dabara kuma a yaren Hausa. Ta yadda ɗalibai Hausawan duniya za su yi fice a fannin likitanci kamar fannin medicine, pharmacy, physiotherapy, dentistry da kuma fannin ƙirƙire-ƙirƙire wato engineering kamar software engineering, electrical engineering, mechanical engineering, civil engineering da sauran fannuka da suka shafi kimiyya. Ina ɗaliban secondary, ina ɗaliban game da secondary kamar jami'o'in ƙasashenmu? Ku kasance da Abu Yasir Online Institute don ganin yadda za mu tsefe fannuka na kimiyya kamar electromagnetism, waves and optics, thermodynamics, calculus, algebra, trigonometry, geometry da ma sauran darussa da suka jibanci kimiyya. Ku kasance tare da ni naku, Jamila Abubakar Ciroma, a cikin shirin Kimiyya a Sauƙaƙe a wannan tasha ta Abu Yasir Institute Online. Na gode.
Abu Yasir Online Institute, Institute, Institute.